Mu miliyar 1 na dolar. Dole zai baku, tunda ya san in kun hiddo cikin miliyar 3 nan sai ya samu har da riba.
Kwarai kuwa.
Tunda ai in sun bada su ma, in na baka miliyar 1 zan ce ma, amma in za ka maida min cikin 100 duka sai ka bani
ko 105 ko da 10.
Ko da 5 ko da 10. To ka gani ko, kenan su ma ai wannan ne suke yi suna juya. Kenan in ƴan ƙasa sun yi wannan basira sun ka kama ma Sonidep, ko ita da kanta Sonidep ta yi wannan basira ta je wajen bankoki wannan, tunda ta san abin da ke gare ta.
Sosai.
Ya Bilman nan kawai da kake gai ya yi miliyon 300 ina ji da 60.
Na
Na tanki wanda aka ce ma baril, baril da a cikin Rijiyar Bilman nan.
ƙasa. Na'am.
Ya yi miliyon 360. Wannan kamar kwatamce ne an kai mai, mun san ba kwatamcen gaskiya ba ne, ya yi haka nan.
Ya yi haka.
To akwai wasu uku kuma da su ma in an gama su za su riɓaya. Kenan shi ma da kanshi in sun tsara kansu sun ka samu 'yan kasuwa an ka gama ƙarfi an ka je an ka samu kuɗi. In kana da kuɗi kana rasa ƴan aiki?
Ba a rasa.
To ka gani ko, kuɗi ne duka menene aka ce a cibiyar komi. In kana da kuɗin kana samun 'yan aiki, ka hiddo baƙin mai ka je ka saida, ko ka tantance shi ka maida shi petrol, ka maida shi essence, ka maida shi gazuwal, ka maida shi ma abin da kake so, har ma magani ana yi. To ka gani ko, kenan wannan abin shine yasa kake gani har yanzu Sonidep bata hiddo ko koshiya ba ta baƙin mai. Biɗa masu kama mata ne. Inda 'yan ƙasa sun bi galgadin da mun kai musu, da yanzu an fara tun yaushe, tun 2023 har mun ka ba su wannan wuri. Tun da mun ka zo mun ka ce incin kanmu sai in mun fara hiddo arzikin ƙasa da kanmu, in ba haka nan ba ba za mu samu incin kai. An ka ba su wannan wuri huɗu.
Haka ne.
An ka ba su.
A taƙaice dai nan misali kira ne ma na musamman 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu, duk inda muke da arziki su sa hannu su sa jarin su a samu a gino, mu da kanmu mu gino ya zama to namu ne na kanmu mu ci riba shi.
To haka nan kira ne, amma ka san na ce ma al'amarin ne sai da Sai da hankali, sai da du'a'i, sai mun koma kunutu ina ji.
Sai da du'a. Na'am, na'am.
Tunda dai wanga shine an na huɗu da ina wannan kira.
Wannan zancen.
Mutane ɗan ƙasar Niger sun yi son su tai su sayo sako miliyan 3 na shinkafa su kawo, in ba ƴan dako ba ba mu mai samu Abu.
wani abu.
To saboda Allah ƙasa na ci gaba da wannan.
Ba ta ci gaba.
Kuɗin da za ka sa ka tai ka sayo sako miliyan 3 na shinkafa wannan, ka iya sa su ka yi kamfani. Kaga tun wajen ƙera kamfanin ka ba 'yan ƙasar ka aiki. In kamfani ya ƙare abin da kake sarrafawa wannan, ka kama 'yan ƙasar ka sauƙi, tunda ba sai sun tai ƙasar waje su sayo ba, kai ma ba sai ka tai ƙasar waje ka sayo ba. Ka ba 'yan ƙasa sauƙi tunda aiki za ka sawa. 'Yan aiki dole sai ka ɗauki aiki, komi makonka kana ɗaukar mutum 10.
Kwarai kuwa.
To mutum 10 yau mutum nawa a bayan su?
Ko ne mutum.
Nijar mutum guda duka yana da 10 ko ba Ko to ko riɓaya haka nan.
Bayan shi ko hiya haka nan. Yanzu
To shine mutane su gane abin da ake kakkuce ku kun tai kun mai da zuciyarku in tai in so in zo a aza bisa ɗan tebur in saida. Wannan lokacin ya wuce.
Wuce.
Tun da kai zuwan da kake ka sayo, wanda kake zuwa ka sayo shi wajen shi shine annan yana ba 'yan ƙasar shi aiki. Ga uranium wanga shine Faransa ta yi muna.
Kwarai.
Ko ruwa na sha ba su ɗauka nan Nijar, daga ƙasar su suke kawowa.
Haka.
In butali dala yake sai a ce ma dala 20 an ka sayo shi. To wata gare ka?
Baka da wata.
Baka da wata. Mutane su yi hankali.
Kun taɓo zancen uranium. A daidai wannan ɓangaren mun ji a kwanakin baya ana zancen wani uranium wanda ƙasar Faransa ta bari bayan mun kore ta daga nan ƙasar mu. Aka ce an ɗauko shi daga Arlit, ba a san inda an kai da shi ba. Wasu su ce an yi ruwa ido, wasu su ce an yi kaza. Kai dai faɗi banza faɗi yohi, kamar yadda kuka faɗi ɗazun nan, mutane ba su tsaya su dubi labari yadda yake tantance su san gaskiya al'amari kafin su faɗi zance. A yau ina gaskiyar lamari yake? Kun saida ma Rasha uranium ɗin, ba a saida ba, ya ne ake ciki?
Zancen da ni ne kai, saboda Allah ɗan Niger zancen uranium ya kamata ya tsaya yana yi. Uranium gujiya ce ko aya ce ko aduwa ce? Abu ne da 'yan Nijar ba su san darajar shi ba ne.
Sam.
Daraja, babu abin da ya kai uranium daraja. Uranium shi da shi ne ake makamin ƙare dangi. Banda uranium babu wanda ya kai wannan matsayin. Kuna tune da an ka saka ma Japon shi?
Eh.
To.
Lokacin yaƙin duniya na biyu.
Ƙasa ce ya shahe.
Ya shahe.
Ba abin wasa ba ne. Mutane su yi kucece-kucece bisa kai ga rayuwarsu. Abin da bai kai ku yi kucece-kucece ba, ka bar sa shi kucece-kucece. Uranium matsayin shi bai kamata ba ana hitowa ana zance. Mun san yadda Faransa ta cuta muna. Shekara 1961, su ne sun ka rubuto takarda daga ƙasarsu, sun ka kawo muna, sun ka ce ga yadda za ku sayar da muna shi. Mu ga kashin da za mu ɗauka cikin 100, mu ɗauki 64, mu bar muku 36. Kuma wancan kamfani guda, akwai wasu ƙasashe, tunda mu ma cikin 36 akwai wasu ƙasashe da sun ka shigo, sun ka Ba, su ba su kwasa ba, sun yi muna adalci.
Su ma sun ka kwashe nasu.
Tunda su da sun ka zo sai da ka gayi abin da kake iya yi, in gani in ce a ƙara, haka mun kai da su. Su ne Alman da su ne da Italy. Su fi sabilillahi an kai. Amma Faransa kaso 100,000 ta ɗoka, wannan ta ce a na tada komaɗa ne.
Rabon kura ke.
Wuce rabon kura, har da kuran ma ina ji ta shiga cikin kashi. Haka sun kai muna. Kenan wannan abin shine da mun ka zo mun ka ce to, an mare mu ga muke guda, mu ba za mu ba da muke na biyu ba a mare mu.
Bai yiwa.
Arzikin ga ba bisa ka'ida kun ka sace shi ba, a komo a sake lissahi. Sun kai taurin kai, mun ka ce to, duka na ƙasanmu ne ko?
Mun ƙwace.
Ai ba sato shi ne mun kai ba, mun ƙwace. Kamfanin ya komo mallakar ƙasa, tunda akwai harajin da ma ya kamata su biya ba da ba su bi ba. Sun ka tahiyar su, sun kai zuciya ko sa'ad da mun ka zo 26 wata na Julai ko 2023, kowa ya gani Abinda ta zamanto da ambassador ɗinsu.
Kowa ya gani. Kwarai ƙwarai.
Bayan wannan babu abinda mun ka tardo ton 156 da 'yan igo ko su ne mun ka tardo. Cikin ton 156 nan da 'yan igo, 231 igo, suna da kashi wadda na gayi à peu près 64. A tsaida haka nan, suna da 64 cikin Kenan inda a ton 100 ne, da sai mu ce 64 nasu, mu ma 36 namu.
64 nasu. Namu.
To tun da 156 ne, yanzu sai ka yi lissahi ka gani nawa ne ya zamanto nasu kaso. Nasu kason yana nan har yanzu. Wancan kuɗi mun ka sa wajen miliyar 24, na gaye shi ba yau ba, ba jiya ba. Da ni tai ma Mali sai da ni gaya ma 'yan Nijar a Bamako. Kuɗi miliyar 24 tsakankanin waɗanda gwamnati ya sa da waɗanda kamfani na gwamnati Sopamin ya sa. An ka hiddo wannan adadin da suke cewa nasu ne.
Nasu ne kuma.
To in ba rena mutane ba, su sun yi tsammanin mutanen da annan 1961 su ne annan har yau. Mu ba wannan lokacin ba ne wa. In ba su tashi da kwana ba ne, su tashi da kwana. Mu ba wannan lokacin ba ne. Yanzu fi sabilillahi, kai makiyayi ne. Saniyarka in za ka sa ta kasuwa, sai ka zo ka yi gangami ka ce gari to zan kai wa saniya ta kasuwa?
A'a.
To don me za a so mu ƙasa, mu mun tabbata da muna cin incin kanmu, a ce in mun za mu sai da wani abu na ƙasarmu da mun ka sa kuɗinmu mun ka hiddo, sai mun yi gangami mu ce za mu sai da irin wannan makami wanda kullum siri yake so? Saboda Allah, mutane su yi aiki da hankalinsu. Ba abu duka ba ne ake hitowa kamar wadda nake gayi, sai an ƙoshi a aza teburi kamar wadda muke yi yanzu, ana ta babatu. Akwai abin da ba a babatu bisan shi, tun da sirri ne, sirri ne na ƙasa. Su bar biya waɗancan da ke yin shi don su san Ina mun ka kwana ne? Su shirya muna wata Makasin haka ne.
gada zare.
Kenan kan mu da mu muna ba su wannan makamin suna cuta muna.
Insha Allah.
Uranium, yan ƙasa su bar zancen shi. Ba za mu saida shi ba mu zo mu kashe kuɗi, ba za mu dama shi ba mu sha, yan ƙasa ba su sani ba.
Ba shi ba.
To ka gani ko?
Insha Allah. Daga cikin ire-iren nasarorin da kuka samu zakkuwar ku mulki kawo yanzu, ɗazu ma mun taɓo zancen kaɗan, amma muna so mu ƙara fashin baki akan shi saboda mutane su ƙara daddara, shine maganar bunƙasa noma. Kowa ya shaida, talakawa sun gani a ƙas, tsarin da aka bullo da shi na babban gandari ya haifar da sakamakon alheri. To amma yanzu a nan abin da muke so, menene ya kamata a yi a ƙara mai ƙaimi saboda mu samu mu cimma babban gurinmu na cewa mun magance matsalar ƙarancin abinci, har ma muna hidda abinci a ƙasashen ƙetare?
To shi dai wajen abinci ina ji ba sai na ɓata lokaci ba, tunda an ce gani ya kori ji.
Gani ya kori ji.
Shi tsari ne da mun ka zo, kowa ya jiya ga jikin shi. Shinkafa hana shigowa an kai ko sai da sako ya kai jika 20. Mun ka ce to yaya ne mu 'yan adam da sabin tashi na Niger bisa kai ga 170 ne sabin tashi. Kenan akwai ƙarfin aiki ko?
Kwarai.
Akwai ruwa kamar wadda ni gayi, akwai ƙasa, ga rana kuma mai sawa cimaka ta tsiro. To menene ya rage gare mu?
Sai aiki.
Kenan mu yi lissahi, mu tsara kanmu, mu yi aikin da zai sa abinci dai da raida Allah, banda wanda ake yi na damana, a yi wanda ake yi na gandari, tunda akwai ruwan, akwai ƙasa, akwai rana, wada abinci in mun yi shi zai wadatar da al'umma. Ina ji wannan ba sai na gayi abin da mun ka samu ba kamar sakamako, amma ina gayi in ce kamar wadda mun ka tsaro shi, tsohin gandarin da mun ka tardo sai a gyara su, sabi kuma sai a yi su. Ga lisayin da mun ka yi, tsohi kama ana samun eka 10,000 hectare, eka 10,000. Sabi ana samun eka 20,000 da yan iya. Kamar lisayi dai duka in an yi jimilli duka sai ya zamanto kamar eka 40,000. To ai eka 40,000 din da tsari ne. Ba shekara guda ne za a yin su ba.
Haka ne.
Ba shekara 2 ne ba za a yin su. Bisa kai ga shekaru ne. Kenan kaimin yana cikin tsarin da an kai. Babu wani kaimi da za a yi. Wannan da mun ka ɗauka, niyyar da mun ka ɗauka, cewa mun ka yi shekara 5 mu ga abinci ya ishe mu. Yanzu gashi shekara guda, watan Mars na 2024 an ka fara wannan aiki. Zoke yau ba a ga sakamako ba.
An gani.
Aikin da an ka yi da an ka dibi a samu sakamako bisa kai ga shekara 5, da reda Allah gashi shekara guda da wani abu. An samu sakamako.
Alhamdulillah, an samu sakamako.
An samu sakamako. Shine ni ce rahusar da ta shigo. Kenan komi kaimi yana cikin tsari. Mutane su sa ido dai su yi kallo.
Insha Allah.
Su sa ido su yi kallo. Babu jihar da bata samu tsari na farko ba da an kai, ko tsohi da an ka gyara ko sabi da an kai.
Kwarai kuwa. Mu shiga a fannin diplomasiya da kuma hulɗa tsakanin ƙasashenmu na AES. A wannan ɓangaren, abu na farko da muke so mu taɓo shine maganar ina aka kwana game da hulɗa tsakanin Nijar da abokananta. Waɗansu na ganin cewa watakila matsalar da muke da ita ta rashin kuɗi ko kuma waɗansu dalilin an yadda abokan hulɗa tsohi waɗanda aka saba da su an rungumi wasu sabi, ba a fahimci juna ba, ko kuma waɗansu na ganin cewa a'a, hulɗar mu tsakaninmu da Benin da bata gyaru ba shine yasa wasu abubuwa suke faruwa. Wani irin bayani za ku yi mana akan haka?
To, ka san wannan duka dai ra'ayi ne ka gai, kuma matsalar ita ce wadda na gai ɗan Nijar ya yi ƙwarewa bisa kai ga abin da bai da masaniya bisan shi. Inda kowa na tsaya ya gwadi ƙwarewar shi bisa kai ga abin da ya sani, abin da zai yi ƙasa ta ci gaba, da yanzu ina ji mu ne ƙasa ta farko.
Kwarai kuwa.
Da wanga yalla gwagwarmaya da muke yi da an wuce shi tun yaushe.
Shi maƙwabtaka, ba maƙwabtaka duka ce an maƙwabtaka ba. Maƙwabtaka ta cutawa, in kana da hankali sai ka ɗauki matakai.
Ƙwarai.
Mun ga abin da muke gani bisa kai ga maƙwabtaka na ƙasashen nan da ka gayi, ko da ba tambayar da ka yi ba, inda tambayar da ka yi ne bisa yaya zamanmu yake, yalla a gaba za ka yinta da ƙasashe, zan gaya ma dalla-dalla abin da muka gani da suke gayi muna.
Na'am.
Amma yanzu tun da maƙwabtaka da tattalin arziki ne ka kawo ko?
Na'am.
Shi tattalin arziki, ƙasashen ga da kuke cewa mun bar hulɗa da su, ƙasa nawa ne? Duk wannan abin da ake yi muna, Faransa kawai da mun ka kora, ita kawai ce.
Ita ce ummul aba'isa.
Ita kawai ce. In ba ita ba, wace mun ka kora? A gaya min. Mun kori Faransa. Mun yi alaƙa, muna da jakada na farko ƙasar Rasha. Mu mun ka yi shi na farko. Na farko Iran. Mu mun ka yi shi ko? Nan Burkina da an makwabciyarmu ba mu da jakada da.
Da ita.
Mun kai. Spain mun buɗe jakada. Ƙasashe akwai waɗanda muna bisa hanya. Kenan ƙasa inda ka buɗe jakada wajen ƙasa shidda, dan dai Faransa ta yi abin da ta yi, mun ce mata ƙeyarta gaba. Shi ne aka yi cewa mun kace hulɗa da Faransa ma da mun kace hulɗa da su wata tsiya ce yau.
Babu.
Cikin kwandon shara suke zuwa suna biɗa abinci. Kuna gani kullum. Minahici ne ke sa mutane ba hitowa suna gayi.
ba su
To, mu babu mai hidda abinci cikin kwandon shara. Ko almajirai ko?
Ƙwarai.
To ka gani ko? Kenan mu gode ma Allah.
Insha Allah.
Matsalar da muke, ƙasashe duk na duniya na cikin matsala wannan ta kuɗi. Ba Nijar kawai ba ce. Faransan da suke kirari ita ce ke sa mu yi arziki, shekara nawa muke da ita, tare da ita? 130 da wani abu. Ina ta taɓa kaiwa mu in ba tsiya ce abu kullum.
Haka.
Sai tsananin yunwa. Yunwa nawa mun ka taɓa yi Nijar? Ni ina da shekara 60 da wani abu. Na sani. Cikin ƙauye na taso. Babu aikin da ban yi ba, tsakankanin kiwo, noma, buga birgi, ba abin da ban yi ba.
Haka.
Na san cikin ƙangin da mun kai zama alaƙar mu da Faransa.
Sosai kuwa.
Kuma na san kuma yanzu ci gaban da muke ga gani, ko da komi kaɗan kaɗan yake ga zuwa. Yanzu da mun ka juya mata baya, da mun ka sa ƙeyarta gaba, mun ka hidda ta. To, yanzu arzikin wannan namu in mun fara saida shi, yana shigowa hannunmu, mutane za su gani bambancin da akwai. Da cutar da an kai zaman yi muna, da cutar da ba za a iya yi muna ita ba. Suna dibin ni kaɗai ne, ba ni kaɗai ba ne. 'Yan Nijar duka sun gane.
Ƙwarai kuwa.
Tun daga yara nan kana gani su bébé patriote shekara 6, amma tun da safe sai da maraice tana tare da ƙasar ta take.
Ƙwarai.
To, ka gani ko? Wannan sai mu ce alhamdulillah, kamar bébé patriote suna da yawa cikin Nijar.
Akwai su da yawa.
Yau ubannin ma in sun ce za su koma alaƙa da Faransa, ɗiyansu za su kore su. Mu ba sai ma mun yi magana ba.
Insha Allah.
Yalla ma in bayan ranmu ne.
Insha Allah.
Ɗiyansu za su kore su. Wannan minahici ya ƙare. Masu yin shi ma na ce ma ƙasar waje suke, ba nan suke cikin ƙasa ba.
Yanzu zancen zaman mu tsakaninmu da makwabtan namu, hulɗar da muke yi, zancen.